Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama. Wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Khadija ta yi tunanin kiran Anty Bilki amma sai ta fasa. Dan ta san cewa tun suna yara babu jituwa tsakanin Khadija da Anty Bilki. Kuma ita tun zuwan Khadija gidan, tun sanda ta ga yanayin da Khadijan take ciki, ta yanke shawarar ba za ta gabatar da ita a gurin dangi ba sai ta koma hayyacinta tukunna. Sannan za ta kai ta kowa ya ganta. Amma ƙaddara ta riga fata. Don hakan yanzu in dai har Khadija Dutsen ta tafi da gaske, dole kowa ya san zancen dawowarta. Don haka ta ƙudure a ranta cewa in dai ta samu Khadijan, to za ta shirya taro ta kira kowa a yi solving komai har Kamal. Humaira tana jin duk yadda ta kasance tsakanin Aisha da Abba. Duk da ba ta jin abin da Abban yake cewa, amma ta fahimci cewa mamanta ba ta je gida ba. Maybe tana hanya kamar yadda Aisha ta faɗa. Amma idan kuma ba hakan ba fa, anya ta yi wa mamanta adalci kuwa? Anya ta yi wa kanta adalci kuwa? Anya duk a cikin labarinsu da akwai wanda ya sha wahala kuma har yanzu yake shan wahala irin mamanta? Ta zauna a bakin gado ta rufe bakinta da hannayenta tana ƙoƙarin hana kanta rushewa da kuka. Ta ɗauko handbag ɗinta ta fito da wayarta ta kira namba ɗin Al'amin. Me yasa kullum in tana cikin damuwa shine mutum na farko da take gayawa? Yana ɗauka ta ce, "Al'amin, mama ta tafi. Ta tafi ba tare da ko ɗumin jikinta na ji ba." A Dutse kuma, bayan Abba ya gama waya da Aisha, ya jima a zaune a kan kujerarsa da ke can cikin shagonsa, inda yanzu nan ne gurin zamansa ko da yaushe. Idonsa ya kafa yana kallon jerin kayan da suke jere a kan shelves ɗin shagon, amma ba wai kayan yake kallo ba. Tunani yake a lokacin da Aisha ta kira shi ta gaya masa zancen zuwan Khadija gidanta. Ya ji ɓacin rai matuƙa. Ɓacin ransa kuwa shine na kasancewar Khadija tana raye duk tsawon wannan shekarun amma ko waiwayensu ba ta yi ba. Amma kuma daga baya sai wani side na zuciyarsa ya kasa nutsuwa. Ji yayi yana so ya sake ganin ta. Dan da ƙyar ya hana kansa shiga mota ya tafi Abuja. Yana tunawa kansa cewa ta yi laifuffuka da dama. Ya kamata ya nuna mata ta yi ba daidai ba. Wannan son da ya ringa nuna mata tun tana yarinya da kuma kasa kwaɓarta da yake yi ko da ta yi ba daidai ba, su ne suka ƙara assasa lalacewarta. Amma yanzu ga shi Aisha ta ce ta bar gidanta tun safe, shi kuma bata zo nan ba. Ina ta tafi? Ko dai ta shiga gida ne? Yana zaune bai ga shigarta ba. Ya miƙe da sauri yana yi wa yaransa bayanin zai shiga cikin gida. A bakin ƙofar shagon ya tsaya yana kallon ƙaramar motar hayar da ta yi fakin a ƙofar gidansa. Sannan ya ga wata mata ta fito. Wata mata mai kama da irin almajiran nan masu bi gida-gida suna barar abinci. Ta ɗan yi magana da na cikin motar, sannan motar ta ja ta tafi. Sai a lokacin ya ga fuskarta. Da sauri ya koma cikin shagon hannunsa a dafe da ƙirjinsa. Yana ganin duhu a cikin idonsa saboda yadda zuciyarsa take neman fasa ƙirjinsa ta fito. "Khadija," ya furta a hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai yanzu ya fahimci abin da Aisha take nufi da ta ce in ya ganta zai ga yadda rayuwa ta mayar da ita. Yanzu Khadijansa ce haka, 'yar lele, 'yar gata, wadda samari har layi suke a ƙofar gidansa saboda su samu magana da ita. Yarinyar da tun da aka miƙa masa ita a cikin zaninta yake ganin tamkar duniya babu wani abu da ya fi ta kyau a idonsa. Lallai wannan izina ne ba ga Khadija kaɗai ba har gare shi. Ji ya yi tamkar shi ne silar komai. Tamkar shi ne ya jefa rayuwar 'yarsa mafi soyuwa a gare shi a halin da ta samu kanta a yanzu. Ina ma tun sanda take yi ba daidai ba a gaban idonsa ya danne soyayyar da yake mata ya gyara mata rayuwarta. Ina ma dai iyaye masu hali irin nasa za su fuskanci ba gata suke yi wa 'ya'yansu ba, kuma za su gyara tun kafin su yi mugun gani irin wanda ya yi a yanzu. Ya sake dawowa bakin shagon ya ga tana tsaye har yanzu tana kallon gate ɗin gidan. Gidan da 'yar da ya wulaƙanta ta gina masa. Daga dukkan alama tsoro take ji, tsoron shiga gidan take yi. Sai kuma ta ƙarasa a hankali ta yi knocking ƙofar. Ƙofar ta buɗe da kanta saboda dama ba a rufe take ba. A hankali ta saka ƙafarta ta shiga ciki tana bin gidan da kallo. Duk yadda ta yi tunanin gidan ya wuce haka. Ɗan ƙaramin part ne a farko mai kama da boys quarter. Daga gani part ɗin baƙi ne don babu alamar motsi a ciki.
Sai kuma manyan fat guda biyu identical, ɗaya a rufe ɗaya a buɗe. Na buɗen akwai takalmi a bakin ƙofa da kuma waste basket a gefe. Nan ta je ta sake yin sallama bata ji an amsa ba, don haka ta shiga falon. Hoton ummanta ta fara cin karo da shi. Ta sha lulluɓi ruf da ita, fuskarta cike da annuri kamar ka kira ta ta amsa. Nan take Khadija ta ji hawaye yana bin fuskarta. Tana yin missing ɗin ummanta sosai, tana missing sanyin halinta da haƙurinta irin na Aisha. Ta san da tana raye da za ta yafe mata kamar yadda Aisha ta yafe mata. Da za ta yi iyakacin ƙoƙarinta wajen ganin Abba ya yafe mata. Ta tuna cewa da ɓacin ranta Umma ta mutu kuma ba tare da ta nemi gafararta ba. Lallai wata shari'ar sai a lahira. Kamar daga sama ta ji an ce, "Baiwar Allah, lafiya?" Ta juyo ta ga wata 'yar ƙaramar budurwa wadda ba za ta wuce shekara 12 ba. Ba ta san ta ba ta ce, "Abba nake nema, yana nan?" Yarinyar ta kalle ta cike da tsiwa ta ce, "In bara kike ba sai ki tsaya a bakin gate ba, ko kuma ki je ƙofar shagonsa ki yi masa bara a can. Kya shigo wa mutane gida har cikin falo don salon sata ki ce wai Abba kike nema? Wallahi duk abin da muka ga babu ke ce kika ɗauka." Khadija ta share hawayenta da yake ta zubowa daga idonta ta sake kallon hoton Umma. Sai kawai ta ga yarinyar ta tuna mata da yadda take da lokacin ƙuruciya. Bata damu da girman mutum ba, za ta gaya masa magana ta yi masa rashin kunya. Yarinyar ta sake cewa, "Malama, ki zo ki fitar wa mutane daga gida. Malama, ki zo ki fitar wa mutane daga gida na ce." Kafin ta yi magana mama ta fito daga wani ɗaki. Tsaf da ita, akwai girma a tattare da ita amma da yake jikinta mai kyau ne sam bai nuna ba. Ta ce, "Mama, ke da wa kike hayaniya haka?" Sai kuma ta ga Khadija. Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ashe baƙuwa muka yi ma, sannu da zuwa." Khadija ta fahimci ba ta gane ta ba, sai ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ta. Ta ce, "Abba yana gida kuwa?" Mama ta ce, "Baya nan, amma ban gane ki ba baiwar Allah. Ko dai ba nan gidan kike nema ba? Dan maƙotanmu shi ma mai gidan Abba ake ce masa. Mama, zo maza ki raka ta gidansu." Sai kuma ta yi shiru tana kallon yadda idanun Khadija suke zubar da hawaye. Khadija ta ce, "Mama, ni ce fa Khadija, ba ki gane ni ba ko?" Mama ta tsaya fakare tana kallon ta sannan ta rafka uban salati ta ce, "Khadija, ikon Allah, Khadija, ke ce a gidan nan yau?" Khadija dai bata ce komai ba, kanta yana ƙasa. Mama ta sake cewa, "Mama, yi sauri ki kira Alhaji a shago ki ce ya zo ga Khadija a gidan nan." Mama ta ɗau mayafi ta fita da sauri, mama kuma ta zauna ta rafka uban tagumi tana kallon Khadija. Tana ta nanata kalmar ikon Allah Khadija. A haka har mama ta dawo ta ce an ce ya fita yanzun nan. Mama ta kira wayarsa tana ta ringing bai ɗauka ba, daga baya ma sai ta ji wayar a kashe. Khadija ta sha jinin jikinta cewa wataƙila ya ga shigowarta shi ya sa ya tafiyarsa, ya kashe wayarsa saboda baya son ganinta kamar yadda ya faɗa. Suna nan zaune jugum-jugum har magariba ta yi, amma da yake mama wayayyiya ce kuma mai hankali sam bata tambayi Khadija daga ina take ba ko kuma ya aka yi ta koma yadda take ba. Sai daga baya sannan ta ce, "Bara in kira Aisha in gaya mata tunda baban naku ya yi nisa, kin san yanzu tana Abuja tana aure a can." Khadija ta ce daga can nake ai. Khadija ta ce, "Daga can nake ai mama, daga gidan yaya Aisha nake, sai dai bata san nan na taho ba." Nan da nan mama ta ɗauko wayarta ta kira Aisha, sun jima suna maganganu wanda Khadija ba ta fahimta sosai, sannan suka yi sallama. Mama ta ce, "Amma baki kyauta ba Khadija, kin taho kin bar yarinyar nan cikin tunani. Da za ki taho ai sai ki gaya mata ko? Suna can sun ɗaga hankalinsu ita da Humaira." Khadija ta ji babu daɗi saboda ta fahimci rashin kyautatawar da ta yi. Amma sai ta ce, "In na gaya mata ba za ta bar ni in taho ba, ko kuma ta ce za ta taho tare da ni. Ni kuma ba na son su samu saɓani da mijinta saboda ni." Mama ta yi mamakin jin wannan maganar daga bakin Khadija. Anya ko wannan Khadijan da ta sani ce? Amma ba ta ce komai akan hakan ba, sai ta ce, "Aisha ta ce in gaya miki. Jibi Friday in Allah ya kai mu za su taho gabaki ɗayansu ita da Nura da yaran. Za ta kira yaron nan Kamal shi ma ya taho daga Yola. Kin san yanzu ya koma can, sannan za ki kira su Bilki su ma su zo daga Kano. Saturday duk za a haɗu gabaki ɗaya a nan. Ta kuma ce idan abbanku ya ƙi barin ki ki zauna a nan in buɗe miki fat ɗinta ki zauna a can kafin ta zo." Khadija ta girgiza kai ta ce, "A nan zan zauna? A nan zan zauna har sai ya dawo? A ƙofar ɗakinsa zan ke kwana har sai ya ce ya yafe min." Mama dai bata ce mata komai ba, ta saka yarinyar mama wadda Khadija ta fahimci ‘yar Binta ce ta kai wa Khadija ruwa da abinci a ɗaki, sannan ta ce da Khadija ta je can ta yi sallah ta ci abinci kafin abban nata ya dawo.
Shiru-shiru Abba bai shigo gidan ba, bai kuma kunna wayarsa ba. Ita kanta Mama sai da ta yi mamaki, saboda ba halinsa ba ne ba, don duk inda ya tafi zai faɗa ya ce ya tafi guri kaza. Amma yau shiru. Har ƙarfe 10n dare ta yi, a lokacin ne Mama ta yafa mayafinta da kanta ta fita. Amma tun daga ƙofar fat ɗinsu ta hango fitila a kunne. Fat ɗin bikin Ta hango fitila a kunne a fat ɗin baƙinsu, tana zuwa ta tarar da shi shi kaɗai a zaune. Ta yi ta yi da shi ya zo ya ga Khadija amma ya ƙi. Shi kaɗai ya san me yake ji a zuciyarsa. Tana fita ya rufe ƙofar sai kwanciyarsa. Khadija ranar ba ta yi wani baccin kirki ba. Da ta ɗan ji motsi za ta tashi ta tambayi Mama ko Abba ne ya dawo. Sannan ga tunanin taron da Aisha ta ce za a yi. Ba ta son abin da zai tuno mata baya, amma ta san dole ne ta tsaya ta yi facing abubuwan da ta aikata. Har gari ya waye ba ta wani rintsa ba, kuma ba ta bar su Mama sun rintsa ba. Ita Mama har ta fara jin tausayinta, don haka gari yana wayewa ta haɗa breakfast. Ta ba ta, ta gaya mata inda Abba yake, ta ce ta je ta kai masa. Da ta je ta ƙi knocking ɗakin, ta ƙi yin sallama saboda ba ta so ta yi magana ya ji muryarta ya ƙi buɗewa, amma still da ya zo bakin ƙofar sai ya tsaya ya tambaya waye. Ta ji muryarsa har cikin ranta. Take hawaye ya taru a idonta ta ce, ‘yarka ce Abba, Khadijanka ce, Khadijan Umma, ‘yarka ce mai tarin laifuffuka, wanda son zuciyarta ya zamanto igiyar da take jan ragamar rayuwarta. ‘Yarka ce wadda ta tsallake ka ta tafi ta bar ka a hannun 'yan sanda kana karɓar hukunci a bisa laifin da ita ta aikata ba kai ba. ‘Yarka ce da ta tafi ta bar ka tsawon shekara 15 ba tare da ta waiwaye ka ba. Sai ta ajiye basket ɗin abincin ta durƙusa a ƙasa ta fara kuka mai sauti tana cewa, Abba na tuba, Abba na tuba. Ta jingina kanta a jikin ƙofar ta yi ta kukanta amma bai buɗe ba. Da ta gaji da kukan sai ta zame ta zauna a gurin. Ta ƙudure a ranta cewa babu inda za ta je sai ya yi mata magana. Ba za ta rabu da shi ba har sai ya furta da bakinsa cewa ya yafe mata. Kamar yadda mutumin da suka haɗu a mota ya ba ta shawara. Haka ta yi ta zama har rana ta tarar da ita amma ba ta tashi ba. Mama ta aiko ta koma cikin gida amma ta ƙi. Tana jin motsinsa a ciki har ya gama abin da yake yi sannan ya buɗe ƙofa. Don shi a tunaninsa ta tafi. Sai da ta bari ya gama fitowa sannan ta yi caraf ta riƙe ƙafafuwansa ta fara jera masa magiyar ya yafe mata. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai saboda ba ya son ganinta, zuciyarsa zafi take yi masa. Ya sa ɗaya ƙafar da niyyar yin ball da ita amma shi ma sai ya kasa. Gani yake in ya yi ball da ita kakkaryewa za ta yi saboda ramar jikinta. Kawai shi ma sai ya saka kukan. Nadamar duniya duk ta saukar masa, gani yake duk laifinsa ne, shi ne ya jefa ‘yarsa cikin wannan yanayin. Da a ce ya ɓata darasin rayuwa a gida da ba ta fita duniya ta koyo darasin cikin wahala ba. Dama Hausawa sun ce, ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi shi duniya ta so shi. Rayuwar ‘ya'yansa ita ce typical example da hakan. A asibitin Rashid Shakoni da ke Dutse kuwa, lokacin da Abbas ya je ɗakin da aka kwantar da mahaifinsa bisa jagorar abokin mahaifinsa, kallo ɗaya masa a kan gado ya ji zuciyarsa ta karye. Ya ga ya ƙara wata irin rama ya ƙanƙance kamar ƙaramin yaro. Ya jawo kujera ya zauna yana duba fayil ɗinsa da aka miƙo masa. Ya jima yana kallo rubuce-rubucen doctors waɗanda ba komai yake fahimta ba. Sai ya ci karo da wata kalma da ta ɗau hankalinsa a cikin report na blood test da aka yi masa. HIV positive. Ya ɗago kai da sauri ya kalli mutumin da yake kwance a gabansa. A take ya yi tunanin abubuwa, tabbas yanayin ciwukansa sun yi kama da na mai cutar AIDS. Amma shi bai taɓa kawowa hakan a ransa ba, saboda ganin yawan shekarunsa da kuma tabbatar masa da ya yi cewa tun a kan mahaifiyarsa bai kuma aikata alfasha ba. Ita ma kuskure ne kuma ya yi nadama tuntuni. Amma me wannan result ɗin yake nufi? Tun yaushe yake ɗauke da wannan ciwon? Ko kuma yanzun ya samu? Ya aka yi ya samu ɗin ma? Ya ajiye takardun ya dafe kansa da hannayensa duk biyun ya furta ya salam a fili. Ya tuno da matar da ya haɗu da ita a motar haya. Ya tuno abin da ta ce game da iyaye cewa wasunsu su suke jefa 'ya'yansu a halin ƙaƙa-na-kayi. A lokacin ya so ya ba ta labarin kansa, ya so ya gaya mata iyayensa ne suka jawo masa komai. Ya so ya gaya mata iyayensa ne suka saka har yanzu ya kasa aure, amma sai ya kasa faɗa mata. Saboda ba abu ne mai sauƙi ka kalli idon mutum ka gaya masa cewa kai shege ba ne.
Kalmar shege wani mummunan tambari ne da ake bugawa mutum da bai ji ba bai gani ba, mutumin da ba shi da laifi. Sau da yawa yakan gode wa Allah da ya kasance cewa nashi asirin a rufe yake ruf. Dan mutane kaɗan ne suka san ko shi wane ne, wannan ne ya saka yake kafa-kafa da alaƙarsa da mahaifinsa saboda gudun tonon silili, wannan kuma shi ya sa ya ƙi aure saboda ya fi son harkar aure ta zamanto babu ɓoye-ɓoye a ciki. Yanzu in ma ya samu matar aure ya yi mata bayanin cewa shi ɗan gaba da fatiha ne ƙaddara ta auka wa mahaifinsa aka same shi babu aure, to da wane ido zai kalle ta ya yi mata bayanin ubansa yana da cutar ƙanjamau? Abin ya yi yawa wai shege da hauka. A lokacin ya ji motsin babansa ya tashi daga bacci ya buɗe jajayen idanunsa yana kallonsa. Wata zuciyar tana tunzura shi akan ya tuhume shi game da blood test ɗinsa. Wata kuma tana lallashinsa akan ya bari ya samu sauƙi tukunna, sannan su yi maganar. Ya ja kujerar kusa da shi yana yi masa sannu, shi kuma yana amsawa cikin jin jiki tare da yi masa godiyar zuwan da ya yi. Da saka masa albarka, Allah ya baka mata ta gari Abbas. Ya kuma baka zuri'a mai albarka wadda za su kula da kai kamar yadda kake kula da ni. Abbas ya ce amin baba. Sai kawai idonsa ya hango masa matar da ya haɗu da ita yau. Ko ya haɗuwarsu da nata mahaifin ta ƙare, sai kawai ya ji yana son ya sani. Washegari da safe ya je airport ya yi musu booking flight zuwa Abuja, sannan ya zo ya yi wa doctors ɗin da suka duba shi bayanin zai mayar da shi Abuja. Tunda a can likitocinsa suke, sai kawai ya ji yana jin nauyin doctors ɗin. Kamar kallonsa suke a matsayin wanda babansa yake da cutar ƙanjamau. Wajen 12 rana jirgin su ya ɗaga. Ya kalli garin Dutse sai ya ji kamar da akwai wani abu mai mahimmanci da ya kamata ya dawo ya ƙarasa. A Abuja, Aisha ta gabatar da ƙudurinta ga Nura na taron da take son shiryawa ranar Asabar mai zuwa, saboda a yi komai a gama gaban kowa. Bai ƙi ba saboda shi ɗin ma ba ƙaramin relief ya samu ba na jin bayyanar Khadija a Dutse. Ba ya son wani abu ya same ta ta sanadiyyarsa, sannan yana son a haɗa Kamal da 'yarsa. Da haka da kansa ya kira Kamal ɗin a waya suka gaisa, sannan ya ba shi Aisha ya ce za su yi magana. Ta gaishe shi sannan ta ce, in babu damuwa ina so ranar Asabar mu haɗu a Dutse. Ya ce Dutse kuma Humaira, lafiya? Ta ce akwai wani abu da nake so mu tattauna. Kamal ya ajiye wayar yana jin amsa kowar maganar Aisha. Akwai wani abu da nake so mu tattauna, kuma wai a Dutse. Ba shi da ja a zuciyarsa ya san maganar menene, amma waye wannan someone ɗin? A cikin mutum biyu ya san ɗaya ce, ko dai Khadija ko kuma Humaira, ko kuma Khadija da Humaira, amma sai ya samu kansa da katse wayar ba tare da ya tambayi clarification ba saboda yana tsoron amsar. Yana tsoron a ce masa Khadija ce ta dawo amma ba tare da Humaira ba. Yana tsoron a ce masa wani mummunan abu ya faru da Humaira. In dai kuwa har Khadija ta sake ya ganta ba tare da Humaira ba, bai san me zai yi mata ba ma, don yana jin in ya shaƙe ta sai numfashinta ya bar jikinta. Ya kalli agogo ya ga ƙarfe 10 na safiyar Alhamis Saturday ta ce masa za su haɗu a Dutse. Tafiya daga Yola zuwa Dutse kuwa ba ƙarama ba ce ba, don haka dole ya yi acting very fast. Ya san Alhaji yana gida don bai cika fita ba in dai ba wani muhimmin abu ba ne ba. Sai kuma in za su yi taron su na shugabannin Miyetti Allah. Da haka ya tashi ya saka rigarsa ya kama hannun Amna suka shiga cikin gida. Ɗakin Inna ya fara zuwa amma ya tarar ba ta nan, tana ɗakin Alhaji. Daga nan sai ya shiga ɗakin Hajja Nene abokiyar zaman Inna. Ya gaishe ta ta amsa da fara'arta tana yi wa Amna wasa tana kuma tambayar lafiyar mazajenta. Daga nan sai ya tafi ɗakin Alhaji ya tarar da shi a zaune a falonsa. Yana cin ɗumamen tuwon alkama miyar busasshiyar kuɓewar da ta ji nama da man shanu. Sannan ga kunun tsamiya a gefe. Ya gaishe shi ya gaishe da Inna sannan ya jawo plate ya fara serving kansa. Inna ta ce, matarka ba ta baka abinci ba ne ba?" Ya yi murmushi kawai wanda bai kai ciki ba saboda tunanin maganar da suka yi da Aisha ɗazu. Ya fara cin abincin a hankali yana tuna wani alƙawari da Aisha ta taɓa yi masa lokacin yana neman ta. Alƙawarin kullum za ta ke yi masa tuwo da daddare sannan da safe ta ɗumama masa. Ya yi saurin kawar da tunanin daga ransa. Ba shi da wata matsala a kan Maryam duk da ba auren soyayya aka yi musu ba amma akwai ƙauna da shaƙuwa a tsakaninsu. Ga kuma 'ya'ya biyar da Allah ya azurta su da su, kuma ko don soyayyar da Yakubu ta yi masa a duniya ba ya jin zai iya wulaƙanta Maryam. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare.
Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.